Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da zuwa shafi namu na Ama Hausa TV. Darasinmu na yau shine yau za mu koya muku yadda mutum zai gane ID na katin zaɓensa. Da yawa daga cikin mutane ba wasu katin zaɓensu ya lalace, ba za su iya gane, babu, ya goge rubutun na ID nasu. So wannan abun wani in zo sun zo cika wani abu, ana tambaya ID number na katin zaɓen su, amma kuma ba su sani ba. To yau za mu koya muku yadda mutum zai yi ya je ya san ID na katin zaɓensa, that is permanent voters card. So ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu shiga Google Chrome. So don haka sai mutum ya zo a Google Chrome na shi ko kuma ya shiga ta Opera. So mun shiga ta Google Chrome yana mana rikici. Yanzu sai mutum ya zo ya rubuta voters card ID, sai mutum ya danna search voters card ID. Idan wannan ɗin ya zo maka, za ka sauka ƙasa, za ka gani wannan na voter status verification system, that is voters.inecnigeria.org. A nan za ka shiga. So sai mu danna wurin, sai mu jira. So wannan shine website ɗin da mutum zai shiga. Wannan shine website na INEC na Nigeria, da idan duk wanda katinsa bai fita ba kuma yana so ya yi amfani da wannan number na katin nashi ya yi filling wasu form ko da wasu ayyuka da sauransu, sai ya zo ya shiga wannan wurin. So kun gani wannan wurin an ce ga abun da aka ce yadda za ka yi abu nan, check status using your date of birth. So yanzu sai mutum ya zo ya danna a farkon nan state of jihar da kake. Misali ni bari in saka ni na suna a Adamawa State. Then mutum ya zo ya saka last name nashi, sunan shi, sunan mahaifinsa, that is misali. Then mutum ya zo a nan ya zo saka sunansa asali, sai mutum ya zo ya saka ranar kwanan watansa da ya yi rajista da katin zaɓen shi. Ni first. To yanzu ya gama wannan abun nan ɗin ya gama, sai mutum ya zo danna check status. So daga nan kun gani bayanai na duka sun zo, an ce voter information, gender, male, occupation, student, time of registration da dai sauransu, state, local government registration area, what polling unit, da polling unit code da sauransu. So wannan shine yadda mutum zai yi ya san, ya gane ID number nashi na katin zaɓensa ba tare da ya sha wahala ba ko don wani matsala da dai da sauransu. So.